Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin nan namu ci gabansa. Wancan satin ta gabata kun ji da muka kaya akan mata masu lesbian, yau za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin. Ina 'yan uwana mata, don Allah don Annabi ku sa kunni ku ji ni kuma ku saurare ni, ku ji maganganun da zan gaya muku akan rayuwar duniya. Ku daina tsayawa kuna biye wa son zuciya da ruɗin shaiɗan, ku tuna za ku mutu, za ku tarar da Allah. Saboda yanzu na ga alamun cewa abun ma fa ƙara yawa yake yi ba ƙara raguwa yake ba. Domin ni mace ce, amma ba zan so abin da zai taɓa kiman 'yan uwana mata ba. Don Allah ina haɗa ku da Allah. Ku tuna fa ƙarshen makomanmu fa, ba ka yi ba ma an maka ina da ka yi. Tunda yanzu ado ce ta zame mana yanzu, ko in ce ta zame wa masu yi, domin ban da ni, ni dai ba ruwana. Tunda yanzu gwara wata tana cewa ita gwara ta yi lesbian a ra'ayinta ba, amma biki san hatsarin da ke cikin shi ba. Domin ke da lesbian fa sai dai ki aure 'yar uwarki mace. Kina ji kina gani ƙawayenki na yin aure, amma ke sai dai ki aure 'yar uwarki mace. To wata tsiyan ma ake ci a cikin lesbian, ko kuma wata daɗin kuke ji? Hannun da ake sa muku ne kuke jin daɗi ko menene? Kawai dai wasu sun ce sun fi jin daɗin hannun. Domin wata ma ana sa mata hannun zaki tana cewa an biya ta fa komai, ita yanzu ba abin da ke gabanta domin an gama mata komai a rayuwar duniya. So tsabagen jin daɗin da kike ji na wannan hannun, tun daga ku shiryayyu. Tunda shi hannun da ake sa miki ta kasance miki shine abin da ke kike buƙata a rayuwarki, tunda an riga an gama miki shi, shikenan hankalinki kwance. Wata macen ma ko gidan biki ma ba ta iya zuwa saboda tsabagen baƙin halinta na lesbian. Domin tana zuwa irin kwanan ƙawaye da ake ko kwanan gidan biki, za ta samu wata ta latse can ta dannewa. Tunda wasu ma ya kuji suna cewa su da a yi musu amfani da wani abun gwara a sa hannu ana sa musu. Su kuma hannun nan da ake sa musu sun fi jin daɗin haka, an riga da an biya musu duk buƙatunsu da suke nema na gidan duniya. To ba daga nan take ba, ku tuna za ku mutu za ku tarar da Allah. A can sauran bayanan take. Domin kar ki ga ana miki wa'innan abubuwan ke kina jin daɗi ki ta ɗaga mata ƙafa sai ka ce kin samu wani ƙaton shirgegen namiji. Sai ɗaga mata ƙafa kike, ke kuma hankalinki nan a kwance. In an miki haka ke kuma shikenan buƙatar ki ta biya. Saboda wata ma in ma tana wannan abun ma ana sa mata zaki tana cewa ki rinƙa juyawa ne ba ƙaramin daɗi nake ji ba, don Allah ki ƙara ki taɓa min nan ki taɓa min nan. A'a biki taɓa nan ba, don Allah ki taɓa nan ki taɓa nan. To in ta gama taɓa miki sai kuma mene? Wasu tsiyan matan kana kama musu kan nono shikenan buƙatar su fa su ta biya. Domin suna zaune da mace tamkar suna zaune wani namiji ne, haka suke ji. Su an riga da an gama biyan musu buƙata a rayuwar duniya. Wata ma bari ku ji ma sau tsabagen tsiya da tsinan cewa har da gida take siya domin ta rinƙa tara mata kawai ana wannan abun. In ni mace ce me zan je in biɗa da 'yar uwata mace? Ga maza a gari su kaɗai sun ishe ni buƙatata, domin me zan ci da mace? Sai dai in ci ma kaina cuta. Na san me ta taɓo ta je ta shafa mun? A'a, ni dai ba ruwana. Saboda haka mata ina kiran ku, ku buɗe kunnuwa ku ji ni. Kun ga wannan abin da kuke kuna da zaton cewa wai wani abu ne mai kyau, wai ku kuma duk kuna biye wa son zuciya? Wallahi tallahi ku bari. Domin ba abu bane mai kyau, ku bari. Domin irin wannan abubuwan shi ke zuwa nan gaba ya dame ki ba wani ba. Saboda hannun nan da ake sa yanzu gashi nan ana fama da wani abu, in mace na yi, in hannun nan da ake sa miki kwana biyun ba a sa ba shine ke fitar da farin ruwa a gaban mace, ko kuma ya kawo mata ƙuraje. Ke kuma ki ce to ni me ya kawo wannan abun? Ki.
Rasa me to wannan dattunan da ke cikin ƙumban 'yar uwarki macen da kike buƙata take biyan miki buƙata shi ke zuwa ke affecting ɗinki. Ki lalata ma kanki mahaifa, ki lalata ma kanki gaba. In haka kike so gari da yawa ma ya ci kanshi. Ga wanda za su biya miki buƙata ba za ki je ba, sai dai ki je ki bi 'yar uwarki. Wata irin ma in ta ma tashi ma sai ki ga tana miƙowa, ni dan Allah dan Annabi ki taɓa min nan, ki taɓa min nan, ni in biki taɓa min nan ba ni ba zan ji daɗi ba, dan Allah dan Annabi ki ƙara. Yawwa haka nake so, ki nan ki nan, taɓa min nan, ki taɓa min nan. A'a biki taɓo da kyau ba, ki taɓa min ni na ce. To yau in bata ganki ba gobe ta ɗan ga wata can a waje ta kira ta, in bata ji daɗin ta ba ba za ta ƙara neman ta ba. Ke ɗin nan da ta nema ta ji daɗi ke za ta koma tana biɗa tana nema, domin ta samu abin da take so kina mata abin da ya kamata. Saboda yanzu abin ma ya zo cewa ya zama ruwan dare. Kafin ka ji an ce wannan namiji ce matashiyar budurwa namiji ya kwanta da ita, sai an yi haka. Amma in dai za a ce lesbian ce, wannan wajibi ce. Kafin ka samu mutum uku wanda namiji ya kwanta sai ka samu 10 wa'inda lesbian ce. Su gwara 'yan uwansu mata har da ƙafafa ana wannan abin. Ko za ku ga ta wawan zama, ita kuma wancan ba a gane ba ta baza siket ta tura mata babbar yatsanta a gabanta tana juya mata. Ita kuma nan ana juya mata, ita kuma daɗi take ji. Wannan irin tsinancewa ne a kasance har babbar yatsa ana using ɗinta. Saboda kawai haka nan duk wasu kawai sun tsabagen jarabar rayuwa, kuna cikin mutane ba za ku iya tashi ba dama ku tashi, saboda in kun tashi za a iya gano wani abu. Gwara a sa ƙafa ana juya miki, ke kuma kina nan kina lumshe ido, in an yi magana ki ce ko wani abu nake tunawa, wallahi sai sa nake ta lumshe ido ina jin daɗi. Amma jin daɗin ba a san me kike me ake miki ba a zaune a gurin da kike. Saboda haka ni mace ce, kuma 'yan uwana mata ina kira gare ku, don Allah don Annabi ku daina wannan rayuwa, ku daina wannan rayuwa, rayuwar nan ba mai kyau ba ce. Saboda wannan ƙarshe za ku zo kasance kuna da na sani, kuma da na sani ba kyau. Saboda in kuka kasance kuna da na sani sai ku rinƙa cewa kai da na sani ban yi abu kaza, da na sani ban yi abu kaza ba. Daga baya kenan wai an yi sadaka da bazawara. Kuma yanzu jarabar mata kuma akan 'yan mata ba ma zawarawa ba. Domin 'yan mata sun fi wannan jaraba, har 'yan makaranta yi suke a class. Za ku ga a benci an aje mata irin bencin 'yan bayan nan. To nan za ki ga ta zige wandonta, in siket ne ta ɗaga siket ɗinta. Ita wannan na nan ƙarƙashin benci tana biyan mata buƙata. In kin gama ni ma ki zo ki zauna ki abin da na yi, sai ni ma in tsuguna in miki. Kun ga makaranta kenan. A yi gidan biki, makaranta ko wajen taro ko inda za ku kasance da mutane da ya wuce uku zuwa huɗu a yi wannan abin. Kun ga ko jaraba ce na rayuwar duniya. Ni dai ina kira gare ku, ku bari, ku bari, saboda rayuwa ba a hannunmu take ba. Yau kana raye gobe ba ka raye. Zai iya kasancewa daga kina fita nan sai dai a dawo da gawanki. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Ni dai na gaya muku saboda ƙarshe za ku zo kasance kuna tunani ko kuna sani ko kuma sai sanda Ubangiji ya karɓi rayuwarku ku je ku tarar da mugun ayyukan da kuka aikata. Lesbian ɗin zai je ya taimake ku ko kuma ku matan da kuka ƙwaƙula a gida ko a waje. Tunda yanzu ma abin ya ma zama cewa eh wajibi ne, wata ma da kanta da kanta ke biyan ma kanta buƙata. Wata za ta ji tana buƙata amma an ta rasa macen da za ta nema. Sai kuga ta samu hannunta tana sa a gabanta tana wasa da shi har ta yi releasing ta gama gurin. To ke kasance kina biyan ma kanki da kanki buƙata ba sai wata mace ta biya miki buƙata ba. Kin ga cewa tashi hankali ma ta ƙaru kenan. Ba ki neman kowa, gwara ki ma abinki da kanki da kanki. Kina ganin asirin ki a rufe, to ki ji tsoron ran da Allah zai tona miki asiri. Wani za su iya fa zuwa wajen cin abinci ga maza a gurin, amma su wannan matan suke hari su yi da ita. A wurin cin abinci an yi, ko ina ka je kai ka fito da halinka ka nuna cewa kai wani ne.
Duk tsinan cewa in ta kai haka ai abin te yawa. Amma dai ni dai a nawa ra'ayin, da za ku bi ra'ayina, gwara ku rufa ma kanku asiri ku daina wannan jarabar, jarabar za ta yi yawa. Wasu wani zai zo ya ce yana son su, Allah da Annabi auren su zai yi. Sai su ga ai ɓata lokaci ne. Ko za ku ga kana tare da ita, in kai namiji ne kana tare da budurwarka, za ka ga ai an sa wata my baby ko my sweet. A waye wannan? Wallahi wata tight friend ɗina ne ko wani abu. To baka san me ke tsakaninta da shi ba. Saboda yanzu ko a hanya kake kana tare da kina tare da 'yar uwarki mace, wani ya zo wucewa ki ji kina cewa my love ko my baby. To nan da nan fa za a fassara ku a ce ga abin da kuke yi. Tunda yanzu ku kuka fito da yan alamun yanda kuke yi, ba wani ya fito da shi ba. To daga ƙarshe ne za ku ga akasin hakan da kuka yi da matsalolin da ke cikin abubuwan da kuka yi. Ni dai a ra'ayina, da za ku bi tanawa, da an bar shi. Tunda kuna da masu biyan muku buƙata, ba wai ba ku da su. To, duka duka dai nan zan bar ku, kasance da mu wani makon mai zuwa.